To fa wata sabuwa dara ta ci gida, an narkaɗa ma sakataren gwamnati dukan tsiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai ake ta wata magana da raɗe-raɗin cewa ana ta zarge-zargen cewa an naɗa ma wato sakataren gwamnatin jihar Kano dukan tsiya, kuma dara ce ta ci gida, wanda ake magana cewa 'yan uwansa ne suka ga wato akan irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma ma wasu matsaloli na cikin gida da suke faruwa. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wato ake ganin cewa aka naɗa ma wato sakataren gwamnatin Kano dukan tsiya. Wannan dai ya biyo bayan raɗe-raɗin da ake ta bugawa ne, sai gashi kuma an fara yawo da wasu bidiyoyi da kuma wasu hotuna inda ake ganin cewa yadda aka ga cewa an narkaɗa masa wannan dukan tsiya. Sai dai wannan abin ya zo da mamaki, inda ake ta tunanin cewa a matsayinsa na sakataren gwamnati bai kamata a ce ya ƙare a hakan ba. Sai dai kuma ana ganin cewa wato taro ne na siyasa da ya zahi da kuma irin ɓarakar da ya ba da da kuma irin ganin yadda ake ganin cewa akwai wasu tarin kurakurai wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ya ba da gudunmuwa. Wannan dai ya biyo bayan abin da yasa ake ganin cewa lallai wannan babban ƙalubale ne a tattare da shi. Tuni dai kafafen sada zumunta da muhawara na social media suka ɗauka aka fara yawo da wannan hoto, inda ake ganin yadda aka ɗaga hannu wato aka ci gaba da ragargazar wato sakataren gwamnatin jihar Kano. Tuni dai ake ganin cewa wannan babban ƙalubale ne da kuma faɗan cikin gida, inda wasu ke kallon cewa wato wannan abubuwan ya zo ƙarshe tun da dai ake ganin cewa sun yi nasara musamman ma a ɓangaren kotu. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya tuntsira su, wanda wasu ke ganin cewa tuni gwamnatin ma ta samu matsala tun lokacin da taima wato wannan wanda taima wannan wato shari'a da ake gabatarwa riƙon sakainar kashi. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai tarin kuskure wanda ya kamata a ce an ɗauki wato matakai a kansu. Sai dai wasu na ganin cewa har da laifin mai girma gwamna, wanda shi kan shi bai ɗauki wannan shari'ar da ake gabatarwa da wani wato mahimmanci ba, wanda kuma daga ƙarshe hakan shari'ar ta zo ta bashi ruwa. Shi yasa ake kallon cewa akwai tarin kurakurai wa'inda ake ganin akwai samun gyara a ɓangaren su. Sai dai ana ganin cewa wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce sun mai da hankali tun farko. Tun dai ake ganin cewa akwai tarin kuskure wa'inda ya kamata a ce tun farko wato ita ainihin jam'iyyar ta NNPP ta Kano ya kamata a ce ta mai da hankali a kansu. Sai dai wasu na ganin cewa rashin mai da hankalin ne ya sa wato suka yi rashin nasara a kotu. Tuni dai wato Abba Kabir Yusuf ya nuna cewa bai yarda da abubuwan da aka gabatar ba, musamman ma a shari'a ta biyu, inda ya je miƙa wato shari'a a kotun ɗaukaka ƙara, wato kotun ƙoli, wanda hakan yake ganin cewa a can ne za a iya masa adalci. Sai dai cikin 'yan jam'iyyar suna cewa ko da ma kotun sama da ƙoli za a je a kai, ba lallai ba ne ya nasara, domin kuwa tambihi za a yi, kuma in dai har aka tabbatar da tambihi za a yi, to ba lallai ba ne wato ya samu nasara a wannan shari'ar da ake gabatarwa, wanda wasu ke ganin cewa dai kawai ya ɗauki dangana ya yi mai muhimmanci. Kamar yadda wasu ke magana akan cewa tuni dai yana ganin cewa Abba Kabir Yusuf lallai akwai tarin matsaloli a gaban shi, domin kuwa ita kanta wannan shari'ar da za a gabatar ba lallai ba ne a ce ya samu nasara a kanta. Ana dai ganin cewa wannan shari'ar da ake yi mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Abin jira dai a gani a wannan lokaci shine shin ko Abba Kabir Yusuf shine zai yi wannan nasara, ko kuma wato wanda aka fi sani da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shine mai jiran gado. Wana ana kallon cewa ko da shine kila watakila shine zai yi nasara. Abin dai jira a gani shine a wannan lokaci sai abin da ta kaya a wannan shari'a. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya yarda.